إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barkan mu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a cikin wannan gari na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a. Yau 13, haka ne ko? Yau 14 ga watan Safar, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama 1442, wanda kuma yake daidai da 2 ga watan 10 shekarar miladiya ta 2020. A wannan majalisi na mako-mako na tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsirin Suratul Baqara. Wannan shine majalisinmu na 221 cikin tafsirin wannan sura. Kuma gabanin mu shiga, akwai faɗakarwa. Na farko, akwai ɗaya daga cikin mahalarta wannan tafsiri, ɗan uwanmu Malam Umar Bala, Malam Umar Bala wanda aka fi sani da da'awa. Allah ya wa mahaifiyarsa rasuwa yau kwana 9 da suka wuce. Su haka musa ta addu'a, Allah subhanahu wataala ya gafarta mata, Ubangiji ya ji kanta da rahama, Allah ya yalwata mata makwancinta, ya haskaka mata kabarinta, ya sanya aljanna ce makomarta. Abinda ta bari baya, Allah subhanahu wataala ya kula mata da su, ya alkinta mata. Waɗanda suke yan uwa da dangi da masoya, Allah kuma ya ba su dangana da haƙuri, ya ba su ladan haƙuri. Abu na biyu, akwai kwamitin Sautul Haq. Muna ƙara miƙa godiya da addu'a ga 'yan uwa waɗanda suke ci gaba da taimaka ma wannan kwamiti, wanda yake ɗaukan nauyin sanya karatuttuka da ake yi a cikin kafofin watsa labari. Muna ganin taimakonsu a koyaushe, kuma muna musu addu'a Allah subhanahu wata'ala ya kai musu ladansu zuwa ga mizaninsu na ayyukan alkhairi. Allah ya albarkaci dukiyarsu, ya albarkaci rayuwarsu. Sannan kuma muna sanarwa cewa wannan satin da kuma mako mai zuwa su ne ranakun da za a karɓi taimako na wannan kwamiti na Sautul Haq ga waɗanda suke bayarwa kuɗi hannu. Saboda haka muna fatan Ubangiji subhanahu wata'ala ya bada ikon ci gaba da taimakawa, Allah subhanahu wata'ala ya bada gwaggwaɓar lada akan wannan. Akwai Alhaji Sani, wanda shi ma ɗaya daga cikin mahalarta wannan wuri ne, ba shi da lafiya, saboda haka mai addu'a Allah ya ba shi lafiya. Akwai makarantar al-Imam al-Bukhari al-Alamiyya, Kulliyatul Imam al-Bukhari al-Alamiyya, wanda kwanaki muka yi magana a kanta, wanda ake ƙoƙarin a buɗe ta don fara karatu a cikinta. Al-Imam al-Bukhari International College, wadda take daka tsalle a nan cikin garin Kano, suna sanarwa game da shirye-shiryen buɗe ita wannan makaranta. Na farko, suna shaida wa iyayen yara masu sha'awar su saka 'ya'yansu wannan makaranta cewa har yanzu za su iya zuwa su karɓi fom ɗin shiga wannan makaranta. Za a rufe karɓar fom ne ranar Lahadi 11 ga wannan wata na Oktoba. Saboda haka wanda yake da sha'awa sai ya hanzarta karɓa kafin wannan lokaci. Sannan abu na biyu, waɗanda suka karɓa su yi ƙoƙari su dawo da shi wannan abin da suka karɓa kafin ranar 13, kafin ranar Talata 13 ga wannan wata na Oktoba. Sannan abu na uku, za a yi jarrabawar ɗaukan ɗalibai ranar 17 ga watan Oktoba na wannan shekara, da fatan Ubangiji subhanahu wata'ala zai ba mu dacewa. A Rijiyar Zaki ne, ba a daka tsallen za a je a karɓa ba. Kanka daka tsalle ka nufi tsalle. A can a cibiyar al-Imam al-Bukhari, can masallacin da ke Rijiyar Zaki, idan aka je can aka tambayi ofishin dan uwa Dr. Nabil Bello, Sa'id Bello, za a samu Fom ɗin a wajensu. Muna tare da baƙi da suka zo daga Borno, Maiduguri. Muna tare da Dr. Abubakar Bulugul Maram Jolaibiba ko tare da kuma Barista Ahmad Abdulkadir, shi ma gashi muna tare da su, da kuma ɗan uwa Abdulrahman, shi ma sun kawo mana ziyara wannan majalisi, da fatan Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba su ladan ziyara. Yadda suka zo mana nan, Allah mai da su gida lafiya, ya kuma kare su, ya tsare su daga dukkan wani abin ki. Bismillah. Akwai abu na huɗu wanda ya kamata in faɗa, kuma yana da muhimmanci in faɗe shi. Da na manta, amma Allah ya tunatar da ni. A 'yan kwanakin nan an samu wasu miyagu ɓata gari masu ƙazantacciyar zuciya waɗanda ba su damu da su cutar da kowane ne ba don su samu wani abin duniya. Akwai wanda aka samu yana amfani da sunana da muryata, yana buga wa mutane waya, manyan mutane, wasu ma 'yan siyasa, yana cewa shi ne ni, saboda haka yana neman taimako na ginin masallaci ko marayu ko wani abu irin wannan. Waɗanda suka kama shi kusan har sun sa shi ya yi muryata. Saboda haka, masha Allah. Oh, kama shi ko? Yana amfani da sunana, sannan ya buga waya ya ce ni ne nake kira, akwai wata matsala ko masallaci za a gina ko kuma wasu marayu ana suna buƙatar taimako ko kaza ko kaza, saboda haka ni ne nake neman a ba da taimako. Idan aka ce to a aiko a karɓa, sai ya je da kansa, tunda shi ba a san shi ba, a kan cewa shi ne ɗan aikina. Yana da lambobi guda biyu, akwai lambar da yake amfani da ita a matsayin lamba ta ce, akwai kuma lambar da yake amfani da ita a matsayin ta shi ɗan aiki. Saboda haka sai ya je karɓi abin da aka yi niyyar bashi da hannunsa. Ya yi amfani da wannan har motoci ya ara a gurin wasu wani ɗan majalisa, za a ya je wai za su je ɗaurin aure, za su je da'awa da sauransu. Shi ɗan majalisar ma ya yi sebin ɗin lambar tashi da sunana, yadda yake gaya mun, ya ce duk sanda ya bugo masa ko yana cikin jama'a sai kauce, ce ga malam nan, ga malam nan, ya amsa masa. Kuma yake cewa wallahi malam har tambayoyi nake masa na addini kuma yana bani ansa. Har tambayoyi yake masa na addini, kuma yana ɗora shi akan wasu abubuwa waɗanda a koyarwar sunna an san ba mu da ita, a ce mutum ya yi sadakar dabino, ya yi kaza, ya kaza. Ya ce malam ɗaki na haka yanzu dabino ne, kuma shi ya ce kai ka ce in riƙa sadakar dabino. Ya yi amfani da sunana akan mutane da yawa, ba mutum ɗaya ba, har dubunsa ta cika aka kama shi a jihar Bauchi. To bayan shi kuma har ila yau a satin nan aka sake bugo min waya da sassafe, shi ma wani yana amfani da sunana yana kiran wani babban alkali, Chief Judge a Abuja, wai ana gina wani masallaci, an haɗa kuɗi miliyan 2, ana buƙatar 3.5 miliyan, saboda haka ni ne nake cewa ya taimaka ko ya samu waɗanda za su taimaka a gama ginin masallacin. Wani wanda yake mai hankali kuma ya sani, da ya gaya masa sai ce kai, ba zai yiwu a ce ni ne ba. Saboda haka sai ya bugo wayata, tunda shi yana da lamba ta, ya tambaye ni ka san wani? Nace ban san shi ba, dan ni ban ma san mutumin da yake mu'amala da shi ba, dan saboda galibi sukan yi amfani da mutanen da aka san cewa ba ni da wata mu'amala da su ta kai tsaye. Dan idan ina da mu'amala da mutum ta kai tsaye yana da lamba ta, ai ba zai yiwu ba wata lamba baƙuwa ta shigo kuma ya ji wani magana bambara kwai kuma ya ce ni ne. Saboda haka sai sun kintaci waɗanda ba su san cewa a ɗabi'ata ba cika mu'amala da irin waɗanda ba, sai su buga musu waya.
Su kuma da kyakkyawan niyya sai su yi saving ɗin lambar cewa ga lambar malam ya bugo mana, saboda haka sai su riƙa bugawa har suna musu fitawa. To abin ya fara ƙazanta, saboda na samu wannan har wajen sau uku kusan an yi mun waya an gaya mun irin wannan sau uku. Ga duk wanda ya san ɗabi'ata, ban cika bugawa mutum waya in ce da shi yi kaza yi kaza ba. Akwai mutanen da tabbas nakan nemi su yi wani aiki na alkhairi in na ga ya taso, amma mutane ne waɗanda na san cewa su suke neman ma'aikin alherin da kansu, su suke neman sa. Don haka ina da kyakkyawan zaton cewa in na ce su yi za su yi. To waɗannan nakan ce da su ga aikin alkhairi iri kaza wanda bai fi ƙarfinku ba, ku taimaka. Saboda abin da ya sa ban cika kiran mutan in ce ya yi kaza ba, saboda akwai wanda za ka kyautata zaton cewa aikin alkhairi wanda ba zai gagare shi ba zai yi, kana masa wannan kallon, haka kana kyautata masa zato, sai ka ga abin da bai taka kara ya karya ba ka neme shi kuma ya ƙi, tun daga lokacin sai ka riƙa kallon sa maruwaci. To wannan ne ba na so, ban so in riƙa ganin mutanen da nake musu kyakkyawan zato a matsayin maruwata. Shi yasa da wahala in ce wa mutum yi kaza sai wanda na tabbatar da cewa ba zai kunyata ni ba. To amma haka kawai mutum ban san shi ba, bai da ko lamba ta, haka kawai kwatsam in buga waya in ce ka ba da taimako za a yi kaza. Saboda haka ina sanarwa daga wannan mimbari cewa duk wani mutumin da ba wata mu'amala ce take tsakaninmu da shi ba, wataƙila ko lamba ta bai da ita, in wani ya bugo masa ya ce ni ne, ya yi muryata ko bai yi muryata ba, kada ya sake yarda da wannan. Ya yi ƙoƙari ya bincika ga waɗanda suka sanni don su ƙara tabbatar masa da cewa ni ne. Zai wahala ɗin ba ni ne, tunda ba zai yiwu ba in yi irin wannan, don ba haka halina yake ba. Wanda duk zan buga masa in ce ga wani aikin alkhairi ya yi, to tabbas wannan na jima ina mu'amala da shi kuma na gamsu da cewa wanda zai yi aikin alkhairi ne. Amma haka kawai zikau ban san mutum ba, kawai ban taɓa mu'amala da shi ba, in nemi lambarsa in ce wai ga wani aikin alkhairi ka yi, wannan ba ɗabi'a ta bace. Ko ɗan kasuwa ko ɗan siyasa ko mai zaman kansa ko mara zaman kansa, ba ɗabi'a ta bace. Saboda haka daga yanzu ina sanarwa da mutane da jama'a masu san alkhairi, duk wanda za a bugo masa lamba bai san ni ba, bai taɓa mu'amala da ni ba, ba mu'amala ce take shiga tsakanin da shi, kawai rana tsaka wani ya ce shi ni ne, shi ne ni, yana son taimako, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, kada ya gaskata, kada ya gaskata. So wannan ita ce faɗakarwar da nake so dama in yi, kuma ina fatan 'yan uwa za a faɗaku akan wannan. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Wannan aya, Ayatul Kursi, ita ce ayar da muka fara tafsirinta a makon da ya gabata, wanda Allah subhanahu wata'ala yake cewa Allahu la ilaha illa huwa, Allah wanda babu abun bauta da gaskiya sai shi, Alhayyu rayayye, alqayyum tsayayye da zatinsa, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, gangadi baya kama shi ko kuma bacci. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard, abinda duk yake cikin sammai da duk abinda yake ƙasa nasa ne, mallakarsa ne. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum, yana sane da abin da ke gaba gare su da abin da ke bayan su. Wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha, ba za su iya sanin wani abu na daga iliminsa ba sai abin da ya ga dama. Man dhalladhi yashfa'u indahu illa bi iznihi, wane ne ya isa yayi ceto a wajensa sai da izininsa. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum, yana sane da abin da yake gaban su da abin da yake bayan su. Wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha, ba za su iya sanin wani abu na daga iliminsa ba sai abin da ya ga dama. Wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard, kursiyinsa ya yalwaci sammai da ƙasa. Wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wala ya'uduhu hifdhuhuma, tsare su da kiyaye da kula da su ba zai wahal da shi ba. Wa huwa al-aliyyul azim, kuma shine maɗaukaki mai girma. Wannan aya mun fara tafsirin gabar farko, Allahu la ilaha illa huwa. Mun yi maganar abinda wannan kalmar shahada take nufi da kuma abinda ta kunsa na ma'anoni. Mun yi magana akan alhayyu rayayye da alqayyum tsayayye da zatinsa. Me ake nufi da rayayye, me kuma ake nufi da tsayayye? Waɗannan sunaye guda biyu, alhayyul qayyum, sunaye ne waɗanda suke da girman gaske, waɗanda kuma suke nuna sauran sunayen Allah mafiya kyau. Wato sun ƙunshi sunayen Allah mafiya kyau ta hanyar abin da ake kira dilalatul mutabaqa ko dilalatul tadammun ko dilalatul iltizam, yani bi mutabaqatin aw tadammunin aw luzum. Dilalatul mutabaqa, aka ce alhayyu ana nufin zatin da yake rayayye. Wannan kalma ta alhayyu ta ƙunshi zati, shine zatin Allah subhanahu wataala, kuma ta ƙunshi sifa ta rayuwa, shine alhayyu. Haka nan alqayyum ta ƙunshi waɗannan abubuwa, ta nufin zatin da yake tsaye da zatinsa. Wannan ita ce dilalatul mutabaqa. Dilalatul tadammun, kamar yadda aka sani, shine dilalatul lafzi ala juz'i ma'ana. In aka ce alhayyu, yakan nuna zatin Allah subhanahu wataala. Duk wanda aka sifanta shi da cikakkiyar rayuwa, to ana nufin Allah subhanahu wataala. Sannan kuma alhayyu yana nufin sifa ta kamala, ta sifa ta rayuwa ta kamala. Wannan ita ce dilalatul at-tadammun. Dilalatul luzum, waɗannan sunaye guda biyu kowannensu yana nuna sauran sunaye na Allah gaba ɗaya. Domin duk wanda aka sifanta shi da cikakkiyar rayuwa, ba zai yiwu ya kasance mai cikakkiyar rayuwa ba sai ya zanto mai cikakkiyar ƙudura, sai ya zanto mai ji ne, sai ya zanto mai gani ne, sai ya zanto mai cikakken ilimi. Duka sunayen Allah da sifofinsa sai sun tabbata ga wannan zatin sannan ya zama mai cikakkiyar rayuwa. Idan ya zanto baya ji, to ba za a kira shi mai cikakkiyar rayuwa ba. In ya zanto baya gani, ba zai zanto zati mai cikakkiyar rayuwa ba. Haka nan alqayyum, duk wanda za a fassara shi, za a sifanta shi da qayyumiyya, to dole ne ya sifantu da dukkan sifofi na kamala, dukkanin sifofi na kamala, ya zama mai cikakkiyar kudura, ya zama mai cikakkiyar irada, ya zama mai ji, mai gani, mai cikakken ilimi da sauran sifofin Allah subhanahu wataala. Saboda haka waɗannan sunaye guda biyu, alhayyul qayyum, sun ƙunshi dukkanin sunayen Allah subhanahu wataala. Saboda haka sifar cikakkiyar rayuwa da Ubangiji ya sifanta kansa da ita ya ƙunshi sifar ji da sifar gani da sifar ilimi da sifa ta ƙudura ta Ubangiji subhanahu wataala. Alqayyum, wanda muka ce ma'anar alqayyum tsayayye, yana da wasu al'amura, wasu ginshiƙai guda biyu sai sun kammala sannan sifar alqayyum take cika. Ya zama qa'imun bi nafsihi, yana tsaye da zatinsa, ma'ana ya wadatu da kansa, ba da buƙatar kowa, ba da buƙatar komai. Sannan kuma qa'imun ala ghairihi, ya zanto mai tsaye da taimaka ma waninsa, wato dukkan wani wanda ba shi ba yana buƙatar taimakonsa. Saboda haka alqayyum Sifa ce wacce take nuna dukkanin ayyukan Allah subhanahu wata'ala wanda ya siffanta da su, yakan aikata abin da ya ga dama. In ba haka ba to ba zai zama alqayyum ba, sai ya zama dukkanin ayyukansa zai yi su yadda ya ga dama. Saboda haka wannan sifa ta alqayyum ta ƙunshi, ta tattaro sifa irin ta sifar al-istiwa, daidaito akan al'arshi, sifar an-nuzul, sauka daga sama, sifar al-kalam, sifa ta zance, sifar halitta, sifar azurtawa, sifar rayawa, sifar kashewa. Waɗanda duk sifofi ne da Allah subhanahu wata'ala ya siffanta da su, domin su ne suke nuna cewa shi tabbas alqayyum ne, tsayayye ne da zatinsa. Saboda haka dukkanin sifofi na aiki da Allah subhanahu wata'ala ya siffanta da su, sifatul fi'liya, sifofi na aiki, ko dai sifatul fi'liya zatiyatul fi'liya ko sifatul fi'liyatul ikhtiyariyya, dukkan su suna shiga ƙarƙashin qayyumiyya ta Ubangiji subhanahu wata'ala. Saboda haka idan muka duba za mu waɗannan sunaye, alhayyul qayyum, sunan alhayyu yana nuna kamalul awsaf, sunan kuma alqayyum yana nuna kamalul af'al. Alhayyu mai cikakkiyar rayuwa, saboda haka dukkan wata sifa ta kamala ta tattara ana, ta tattara ƙarƙashin sifar alhayyu. Alqayyum tsayayye da zatinsa, dukkan wasu wani aiki na kamala shi kuma ya shiga ƙarƙashin sifa ta alqayyum. Saboda haka sifar alhayyu ta ƙunshi kamalul awsaf, sifar kuma alqayyum ta ƙunshi kamalul af'al. Ayyukan Allah cikakku ne, don haka ne ya zama alqayyum. Sifofin Allah cikakku ne masu kamala, don haka ne ya zanto alhayyu. Shi yasa malamai suka ce al ɗin nan da take cikin alhayyu tana nufin istigraq, tana nufin dukkan wata kamala ta rayuwa Ubangiji ya sifanta da su. Kamar yadda muka faɗa a wancan satin, rayuwar Ubangiji subhanahu wataala ta sifanta da kamala min haythu alwujud wal adam wa min haythu al-kamal wan naqs. Ta fuskar alwujud wal adam, Ubangiji subhanahu wataala rayuwarsa rayuwa ce da ba ta da farko, daman can fil azal akwai shi, rayuwa ce kuma wadda ba ta da ƙarshe. Kullu man alaiha fanin wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Haka nan min haythul kamal, ta fuskar kammala, Ubangiji subhanahu wataala rayuwarsa rayuwa ce kammalalliya wacce take cike da dukkanin sifofi na kamala, na kudura da ji da gani da sauran sifofi kamar yadda muka faɗa. Hadisai da yawa na ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama sun zo waɗanda suke nuna girman waɗannan sunaye guda biyu, girman waɗannan sunaye na alhayyu da alqayyum. Daga ciki akwai hadisin da Ibnu Majah ya ruwaito a cikin Sunan, da At-Tabarani ya ruwaito shi a cikin littafansa guda uku, Al-Mu'jam al-Kabir wal Mu'jam al-Awsat wa Musnad ash-Shamiyyin. Hakanan al-Imam at-Tahawi ya ruwaito shi a cikin littafinsa Mushkil al-Athar, da Ja'far al-Firyabi a cikin littafinsa Fada'il al-Qur'an, da Abu Tahir al-Mukhallis a cikin littafinsa Al-Mukhallisiyat, da Baihaqi a cikin littafinsa Al-Asma'u was Sifat. Sun ruwaito wannan hadisi daga Al-Qasim Abu Abdurrahman. Daga kai kenan ko? Daga Al-Qasim Abu Abdurrahman, daga Abu Umamah al-Bahili radiyallahu ta'ala anhu. Sai mu bari ka karasa. قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اسم الله الأعظم الذي إذا دعي به أجاب في سور ثلاث: البقرة وآل عمران وطه. Manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ce sunayen Allah, sunan Allah mafi girma, sunan Allah mafi girma wanda idan aka roƙe shi da shi zai ansa. Ce akwai shi ne a cikin surori guda uku na Alƙur'ani. Akwai shi a cikin Suratul Baqara, akwai shi a Suratu Ali Imran, akwai kuma a Suratu Taha. Alqasim Abu Abdurrahman yake cewa faltamastuha, sai na bincika, na binciki waɗannan surori, fawajadtu fi Suratul Baqara ayatul Kursi, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. A Suratul Baqara sai na samu ayatul Kursi wacce ta fara da Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum.
Yace a suratu Ali Imran sai na samu farkonta alif lam mim Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. A suratu Taha sai na samu ayar faɗar Allah wa anatil wujuhu lil hayyil qayyum. Ce saboda haka kaga ashe wannan suna al-hayyul qayyum ko waɗannan sunaye biyu su ne wanda wannan hadisi yake nuna su ne al-ismul a'zam, sunan Allah ismullahi al-a'zam alladhi idza du'iya bihi ajab, wanda in aka roƙe shi da shi sai ya ansa. Haka nan Imam an-Nasa'i a cikin As-Sunan al-Kubra littafin sa Amal al-Yawm wal Layla, haka nan almajirin sa Ibn Sunni a littafin sa Amal al-Yawm wal Layla, da Tabarani a cikin Kitabud Du'a, da Al-Mu'jam al-Awsat, da Al-Mu'jam al-Saghir, haka nan Al-Bazzar a cikin Musnad, da Ad-Diya a cikin Kitab al-Mukhtara, Al-Hakim a cikin Mustadrak, Al-Baihaqi a cikin littafin sa Shu'ab al-Iman da Al-Asma' was Sifat, dukkaninsu sun rawaito hadisi daga Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce wa ‘yarsa Fatima, ma yamna'uki an tasma'i ma usiki bihi an taquli idza asbahti wa idza amsayti ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith aslih li sha'ni kullah wa la takilni ila nafsi tarfata 'ayn. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa ‘yarsa Fatima radiyallahu ta'ala anha, me zai hana ki ki saurari abin da zan miki wasiya da shi? Shine yayin da kika waye gari ko kika kai yamma, to ki ce ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith. Ya hayyu, ya rayayye, ya tsayayye da zatinsa, da rahamarka nake neman taimako. Aslih li sha'ni kullah, ka gyara min al'amari na duka. Wala takilni ila nafsi tarfata ayn, kada ka bar ni da kaina gurgurdan kyaftawar ido. Haka nan Imam Tirmidhi a cikin Jami' al-Jami' da kuma Ibn Sunni a cikin Amali al-Yawm wal Layla sun ruwaito daga Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance, kana Annabi sallallahu alaihi wasallam idza karabahu amrun qala ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith. Yace idan wani al'amari ya damu ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wata damuwa ta zo masa, to yakan yi wannan addu'a ya ce ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith, ya mai ya rayayye tsayayye da zatinsa, da rahmarka nake neman taimako. Ya tabbata a cikin sahihain hadisin Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhuma yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kasance idza qama min al-layl yatahajjat, ya tashi cikin dare yana tahajjudi, yakan buɗe sallarsa ta dare da waɗannan addu'o'i: Allahumma lakal hamdu anta qayyimus samawati wal ard, wa lakal hamdu wa lakal hamdu laka mulku samawati wal ardi wa man fihinna, har zuwa ƙarshe. A cikin wani addu'a da yake buɗe sallah da ita, a ciki za mu ga ya yi wa Allah subhanahu wataala kirari da cewa shine qayyimus samawati wal ard, shine ke tsaye da riƙe sammai da ƙasa da waɗanda suke cikinsu. Akwai hadisi da Imam Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i da Imam Ahmad da wasu daga cikin malaman sunna suka ruwaito shi ma, hadisin Anas dan Malik radiyallahu ta'ala anhu yake cewa wata rana ya kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana zaune, wani mutum kuma yana sallah. A cikin tahiyar sallarsa, shi mutumin da yake sallah a cikin tahiyar sallarsa sai yake addu'a yana cewa Allahumma inni as'aluka bi anna lakal hamd la ilaha illa ant al-mannan badi' as-samawati wal ard ya dhal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum. Yayi wannan addu'a a cikin sallarsa, ya roki Allah subhanahu wataala bayan yayi wannan kirari yake cewa ya Allah, ina roƙonka, ina tawassuli da kasancewar yabo da godiya duk sun tabbata gare ka, babu wani abun bauta da gaskiya sai kai, almannanu, kuma kai ne mai yawan kyauta, badi'as samawati wal ard, ya wanda ya kirkiri halittar sammai da ƙasa, ya zal jalali wal ikram, ya ma abocin girma da karamci, ya hayyu ya qayyum, ya rayayye tsayayye da zatinsa. Sannan ya roƙi abin da zai roƙa.
Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce wa sahabbansa, kun san wace irin addu'a wannan mutum yayi? Sahabbai suka ce, Allahu wa rasuluhu a'lam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da su, laqad da'a Allah bismihi al-azim, a wata riwaya bismihi al-a'zam, alladhi idha du'iya bihi ajab wa idha su'ila bihi a'ta. Mike ya ce wannan mutum ya roki Allah da sunansa mai girma, wata riwaya da sunansa mafi girma, wanda idan aka roƙe shi da shi sai ya ansa, idan kuma aka tambaye shi da shi sai ya bayar. Hakanan Abu Dawud da Tirmidhi sun fitar da hadisi daga Bilal ibn Yasar ibn Zaid, maulan Nabi sallallahu alaihi wasallam, qala sami'tu abi yuhaddithunihi an jaddi. Wani hadisi an samo shi ne daga Zaid ibn Haritha, maulan Annabi sallallahu alaihi wasallama, yake cewa ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa, man qala astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayhi ghufira lahu wa in kana qad farra min az-zahf. Manzo Allah ya ce duk wanda zai ce astaghfirullah, ina neman gafarar Allah, alladhi la ilaha illa huwa, wanda babu abun bauta da gaskiya sai shi, alhayyul qayyum, rayayye tsayayye da zatinsa, nabi wa atubu ilaihi, ina kuma tuba zuwa gare shi. Nabi ya ce duk wanda zai faɗi wannan addu'a, astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilaihi, ghufira lahu, to za a gafarta masa, wa in kana farra min az-zahfi, ko da ya gudu daga fagen yaƙi ne. Mun san alfiraru min az-zahf yana daga cikin alkaba'ir. Nabi ya faɗi manyan sab'ul mubiqat, manya manyan laifuka masu halakar da mai yin su. Daga ciki annabi ya ce da alfiraru min az-zahf, mutum ya gudu daga fagen daga. To annabi ya ce in mutum zai yi wannan addu'a ko irin wannan laifi yayi, Allah zai gafarta masa. Kaga wannan yana tabbatar da cewa idza du'iya bihi ajab wa idza su'ila bihi a'ta. To duk wannan yana nuna maka girman waɗannan sifofi na kamala da Allah subhanahu wataala ya sifanta kansa da su a farkon wannan aya. Allah ce la ta'khudhuhu sinatun, gangadi baya kama shi, wala nawmun ko kuma bacci. Wato yana daga cikin kamalar rayuwarsa da kamalar qayyumiyarsa, tsayuwarsa da zatinsa. Gangadi baya kama shi, ballantana bacci ya fi ƙarfinsa. A nan kamar yadda Ibn Taymiyya a cikin littafinsa Aljawab Sahih liman baddala din al-masih yake cewa Allah subhanahu wata'ala ya kore bacci ya kama shi, ya gangadi ya kama shi ko kuma bacci, domin kore gangadi da bacci daga Allah subhanahu wata'ala ya ƙunshi kamala hayatihi wa qayyumiyyatihi, kamalar rayuwar Ubangiji da kuma kamalar tsayuwarsa da zatinsa. Idhin nawmu akhul mauti, saboda bacci dan uwan mutuwa ne. Yace wali hadha kana ahlul jannati la yanamuna ma'a kamalir raha kama la yamutuna. Shi yasa 'yan aljanna ba sa yin bacci tare da cikakken hutu. Ka san kai yanzu baka samu bacci ba to jiki zai tsami. Baccin shine hutun kai a gunka. To su ba sa hutu kuma sannan suna da samun cikakken, ba sa bacci suna samun cikakken hutu kamar yadda ba sa mutuwa. Saboda bacci dan uwan mutuwa ne, dan uwan mutuwa ne, kamar yadda huwa alladhi yatawaffakum bil-layli wa ya'lamu ma jarahtum bin-nahar. Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha. Ce a cikin addu'ar mu ta tashi daga bacci, alhamdulillah alladhi ahyana ba'da ma amatana. Shi kaga lokacin da kake bacci tamkar matacce kake, lokacin da ka tashi kamar an busa maka rai ne. To saka mutuwa da abin da ya danganci mutuwa ko yayi kusa da mutuwa ba zai taɓa kusantar 'yan aljanna ba. Saboda haka suna samun cikakken hutu amma ba ta hanyar bacci ba. Allah subhanahu wata'ala a nan bai kore bacci shi kaɗai ba, bai ce baya bacci ba. Da kawai cewa baya bacci, wanda zai ce To ai dan me ba a ce baya bacci ba kawai? San wanda baya, wanda zai bacci ai sai ya dan gengeda sannan baccin ya zo ya same shi. Yace saboda in aka ce baya bacci kawai ba a kore gengedi ba, wani zai iya cewa baya bacci ba yana nufin baya gengedi ba, ta yi yana gengedi, amma kamar yadda aka sani a ɗabi'ar ɗan adam yakan iya yin wasu abubuwan da zai kawar wa da kansa gengedi. In yana gengedi baya son ya ci gaba da bacci ya ɗauke shi, sai ya tashi ya ɗan tattaka, ko ya ɗan girgiza gisansa, ko wata babban miƙa, ko ya je sa ruwa ya wanke fuskarsa, ko ya tauna goro. To duk zai iya wannan dan ya kawar wa da kansa gyangyaɗi, saboda haka kaga bai yi baccin ba. To dan a nuna cewa Ubangiji subhanahu wataala shi muqaddimatin naumi din ma ba sa samun sa, ballantana a ce akwai wasu hanyoyi da yake kauce musu.
Subhanahu wa ta'ala.
Saboda kuma sannan shi bacci tana yi wa wani lokaci bacci ya auko wa mutum lokaci guda ba tare da ba ya gyangyaɗa ba, sai dai kawai ya tsinci kansa yana bacci. Saboda haka Ibnu Taymiyya a cikin Aljawab as-sahih yake cewa al-qayyum al-qa'im al-muqim lima siwa. Al-qayyum tsayayye, tsayayye da zatinsa, shine wanda yake tsayar da wani. To da zai tanzo yana gyangyaɗi ko kuma yana bacci, to da rayuwarsa ta samu nakasa, qayyumiyyarsa ma da ta ragu, ba zai zama qa'iman ba, ba zai zama qayyuman ba, zai zama qa'iman ba, balle zama qayyuman. Saboda haka sai aka kore masa wannan. Wanda yake bacci ko zai yi abin nan, Ubangiji subhanahu wataala kowane lokaci cikin gudanar da ayyukansa yake a duniya, rayawa da kashewa da azurtawa da talautawa da sayawa wani rashin lafiya da ɗauke masa rashin lafiya da abubuwan duk da kake motsinka, Ubangiji subhanahu wataala shine yake motsa ka, shi yake riƙe da sama da ƙasa. Idan zai yi gyangyaɗi ko zai yi bacci, to da dukkan al'amura sai su tarwatse. Lokacin da yake bacci abubuwa sai su lalace. Saboda haka kore masa bacci don a nuna cikar ƙayyumiyarsa, tsayuwarsa da zatinsa da tsayuwarsa da dukkan wani abin da yake cikin halittunsa. Saboda haka aka ƙaddamar da asina, sannan aka faɗi annau, ka ce gyangyaɗi baya kama shi ballantana bacci, gyangyaɗi baya kama shi ballantana bacci. Saboda a abin da aka sani a zahiri sai an fara gyangyaɗi sannan bacci yake zuwa, ba bacci ake fara ba sannan a yi gyangyaɗi. Da haka aka fara ƙaddamar da wannan. Waɗannan sunaye Alhayyul Qayyum suna da tasiri matuƙa da gaske a rayuwar bawa. Suna da tasiri kamar yadda sauran duka sauran sunayen Allah subhanahu wataala, al-asma'ul husna, suna da tasiri a rayuwar bawa mumini. Na farko, waɗannan sunaye Alhayyul Qayyum ga dukkan wani wanda ya lizumce su kuma ya fahimci ma'anarsu, za su gadar masa da dogaro ga Allah subhanahu wataala a zuciyarsa. Za su gadar masa da dogaro ga Allah subhanahu wataala. Shi yasa Allah ce wa tawakkal alal hayy alladhi la yamut, ka dogara ga wannan rayayyen da baya mutuwa. Wanda duk yayi imani da cewa Allah subhanahu wataala shine mai cikakkiyar rayuwa, mai rayuwa ta kamala, shine alhayyul ladhi la yamut, rayayyen da baya mutuwa, shine rayayyen da la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, gangadi ballantana bacci ba sa kama shi, baya gafala. To zai zanto dukkanin al'amuransa, in dai mutum yayi imani da haka, to daidai dukkanin al'amuransa zai danganta su, zai dogara ga Allah subhanahu wata'ala a cikinsu. Zai zanto kowane lokaci wani abu ya rarako shi, to ba shi da gurin da zai je ya nemi mafaka sai gurin Allah subhanahu wata'ala. Zai cire wato kwaɗayinsa da sa tsammaninsa daga dukkan wani mahaluki mai rauni. Ba zai sa tsammani da kwaɗayi a gurin wani mahaluki ba mai rauni, wanda yana bacci, yana mutuwa, yana gafala, yana mantawa, wanda shi a karan kansa ba zai iya mallaka wa kansa wani amfani ko cutarwa ba sai abin da Allah ya ga dama da shi, ballantana ma har ya mallakar ma da wani. Saboda haka abu ne laban mamaki ga wani mahaluki ya ƙwallafa rayuwarsa da wani mahaluki ɗan uwansa mai rauni, ya ga shi ne komai nashi, in ya samu shi ne, in ya rasa shi ne. Shi wannan abu ne mai abin mamaki. Za ka dogara da wanda zai iya mutuwa.
Wata rana a waye gari babu shi, yana bacci, yana mantawa. Yayin da babu shi, waye zai taimaka maka? Yayin da ya manta ko ya watsi da kai, waye zai maka? Saboda haka dogaro ga Allah subhanahu wataala shine mafitar dukkan wani bawa. Haka waɗannan sunaye guda biyu, Alhayyul Qayyum, za su gadarwa da mutum dogaro ga Allah subhanahu wataala. Babban abin da bawa zai nemi dogaro ga Allah a kansa da taimakon Allah a kansa shine neman shiriya da neman tabbata akan wannan shiriya, samun shiriya, bin hanyar Allah subhanahu wataala da manzansa, da kuma tsayawa da jajircewa akan bin wannan hanyar. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake tawassali, kamun kafa da halinsa na buƙatuwarsa da miƙa wuyarsa ga Allah subhanahu wataala, da izzarsa da sunansa wanda yake shine Alhayyu, rayayyen da baya mutuwa. Yakan roki Allah subhanahu wataala ya tsare masa imaninsa da miƙa wuyar da yake yi ga Allah subhanahu wataala, ya kare shi daga bata da karkacewa. Cikin addu'ar da ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi kamar yadda Imam Muslim ya rawaito a cikin littafinsa daga hadisin Abdullahi dan Abbas radiyallahu ta'ala anhuma, Annabi yakan ce: "Allahumma laka aslamtu wa bika amantu wa alayka tawakkaltu wa ilayka anabtu wa bika khasamtu. Allahumma inni a'udhu bi'izzatika la ilaha illa anta an tudillani, anta al-hayyu alladhi la yamut wal jinnu wal insu yamutun." Annabi yakan yi wannan addu'a, yayi tawassuli da wannan suna Alhayyu, ya roki Allah subhanahu wataala ya tsare shi daga bata. Ya ce: "Allah, gare ka kawai na miƙa wuya, da kai na yi imani, gare ka kaɗai na dogara, zuwa gare ka na mai da al'amurana, saboda kai na yi rigima. Ya Ubangiji, ina neman tsarinka da izzarka, babu abin bauta da gaskiya sai kai, ka tsare ni kada ka ɓatar da ni, domin antal hayyul ladhi la yamut, kai ne rayayyen da baya mutuwa, wal jinnu wal insu yamutu, mutum da aljannu suna mutuwa." Haka nan daga cikin abin da wannan suna yake gadarwa mutum yayin da ya fahimce shi, ya lizumce su, wannan suna yana sa mutum gaba ɗaya ya zare kansa, ya nuna cewa babu wata dabara ko wani ƙarfi da yake da shi in ba tare da Allah ba subhanahu wata'ala. Yana da nuna tsananin buƙatuwarsa zuwa ga Allah subhanahu wata'ala da neman taimako wajensa da neman mafaka a wajensa. Ya cire fatansa daga dukkan wani mahaluki wanda shi ma mai buƙatuwa ne zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa waɗannan sunaye guda biyu suka zo a addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yana neman agajin Allah subhanahu wata'ala: Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith, aslih li sha'ni kullah wa la takilni ila nafsi tarfata ayn. Yayi tawassuli da waɗannan sunaye guda biyu, Alhayyul Qayyum, wato tsayayye, rayayye, tsayayye da zatinsa, ya nemi taimakon Allah akan ya shiga al'amarinsa gaba ɗaya, kada ya bar shi da kansa ko da daidai da kuftawar ido. Saboda yayin da bawa ya lizimci waɗannan suna, ya fahimce su, kuma ya zanto yana halarto su a zuciyarsa ko da wanne lokaci, to zai ji cewa ba shi da wani ƙarfi nashi ko wata dabara tashi ko wata isa tashi ko menene nashi, sai Allah subhanahu wataala ya kawo masa tallafi, ya dafa masa, sannan zai iya cin nasara. Shi yasa Ibn al-Qayyim, wanda yake cikin littafin sa Bada'i'ul Fawaid, yake cewa: "Fantazama hadhani al-ismani sifatil kamal." Waɗannan sunaye guda biyu sun ƙunshi sifofi na kamala gaba ɗaya. Wal gina tam, sun ƙunshi cikakkiyar wadata, wal qudrata tamma, da cikakkiyar fa ka'anna al mustaghith bihima mustaghithun bi kulli ismin min asma'ir rabbi ta'ala. Kamar dukkan wani wanda zai nemi taimakon Allah, agajin Allah da waɗannan sunaye, kamar ya nemi agajin Allah ne da dukkanin sunayensa. Wa bi kulli sifatin min sifatihi, kamar ya nemi agajin Allah ne da dukkanin sifofin Allah. Fama aula listighathati bi hadain al-ismayn an yakuna fi madannati tafrij al-kurbati wa igathati al-lahafati wa inalati al-talabat. Ce babu abin da ya kai cancanta ga wanda ya nemi taimako da wannan suna Da zanto wannan suna ya zanto dalilin da zai sa Allah ya yi masa damuwarsa, ya taimaka masa, ya kawo masa ɗauki, ya kuma ba shi abin da yake nema. Sauraka waɗannan sunaye guda biyu sai suka zanto sunaye ne da tawassuli da su da kamun kafa da su wajen neman buƙata gurin Allah subhanahu wataala, bawa yakan cancanci ya samu taimakon Allah. A wani guri cikin littafin sa Tariqul Hijratayn, Ibn al-Qayyim yana cewa fa innahu subhanahu al-qayyum, Allah subhanahu wataala shine al-qayyum, tsayayye, shine al-muqimu li kulli shay'in min al-makhluqat, shi yake tsayar da dukkan wata halitta tashi, ta'iha wa asiha, mai biyayya ko kangarare, kowa da komai ƙarƙashin kulawar Ubangiji subhanahu wataala yake, sawa'un mai biyayya ne ga Allah ko kangararre ne wanda yake bin Allah. To idan ya zanto qayyumiyar Ubangiji tana tare da dukkan wani mahaluki, hatta wanda yake ma kangararre, ina kuma ga wanda yake son Allah, ina ga wanda ya jibinci Ubangiji subhanahu wataala, ina ga wanda ya fifita Allah akan dukkan wani mahaluki. Babu shakka wanda duk ya samu wannan, ya samu yardar Allah subhanahu wataala, ya zanto masoyin Allah subhanahu wataala, Allah ya zanto masoyinsa, ya zanto ubangijinsa, ya zanto shine abin dogaransa mai taimaka masa, ya zanto shine mai agaza masa, shine kuma mai shiryar da shi. Babu shakka wannan shi yayi babban dace. Sannan kamar yadda muka gani a hadisai da suka gabata, waɗannan sunaye guda biyu suna da tasiri wajen a karɓi addu'ar mutum. Wanda alhayyul qayyum, kamar yadda muka ji a hadisan da suka gabata, cewa su ne al-ismullahi al'azam, kamar yadda wasu ruwayoyi suka nuna sunan Allah al'azam wanda Allah yake ansa addu'a da su, kamar yadda ya zo cikin hadisin Anas da muka karanta, kana Nabi sallallahu alaihi wasallam idza karabahu amrun qala ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan wani al'amari ya dame shi yakan ce ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith. Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala a cikin littafinsa Zadul Ma'ad yana cewa tasirin waɗannan sunaye guda biyu wajen kare bawa daga cuta, ya ce suna da munasaba mai ban mamaki, domin sifatul hayat, sifa ta rayuwa da kake cewa alhayyu, sifa ta rayuwa da ake sifanta Ubangiji da ita ta ƙunshi dukkanin sifofin kamala. Hakanan sifa ta qayyumiyya, tsayuwar Allah da zatinsa, ta ƙunshi dukkanin sifofin ayyukan Allah subhanahu wata'ala na kamala, kamar yadda muka faɗa idan ba a manta ba, ana riƙewa. Sifatul hayat alhayyu, wannan yana nuna kamalul awsaf, cikar sifofin Allah. Duka sifofin Allah kamilai cikakku suna ƙarƙashin alhayyu, za su shiga ƙarƙashin alhayyu. Haka nan alqayyum su kuma yana nufin kamalul af'al, duka ayyukan Allah subhanahu wata'ala cikakku suna ƙarƙashin alqayyum. Kowa tsaye yake, Ubangiji tsaye yake da zatinsa, sannan kowa tsaye yake da ubangijinsa. Kowa yana da buƙatuwa zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Yace to idan muka kula da wannan, za mu fahimci me yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce wannan su ne al-ismul a'zam, ismullahi al-a'zam, sunan Allah mafi girma, wanda in aka roƙe shi da shi zai ansa, in aka tambaye shi ya bayar. Wannan alhayyu alqayyum, ya ce domin alhayatu tamma tudaddu jami' al-asqam wal alam, domin dukkan cikakkiyar rayuwa, rayuwa cikakkiya tana kishiyanta dukkan wasu cututtuka da dukkan wani raɗaɗi da damuwa. Ba ta yadda za a yi ka zama kana da cikakkiyar rayuwa sai ka zama mai cikakkiyar lafiya. To ka roƙi Allah da ta tawassuli da waɗannan suna alhayyu don ya baka cikakkiyar lafiya irin taka ta ɗan adam, ka samu abin nan. Kaga kayi tawassuli da wani sunansa don wata buƙatar ka da ta dace da wannan sunan. Shi yasa ya ce, shi yasa lokacin da sifar 'yan aljanna ta zanto cikakkiya, rayuwar 'yan aljanna ta zamo rayuwa ce cikakkiya, sai ya zanto ba sa damuwa, ba sa baƙin ciki, ba sa haɗuwa da tashin hankali.
La yalhaquhum hammun wala ghammun wala huzn. Baƙin ciki da damuwa da ɓacin rai baya riskarsu. Wala shay'un min al-afat, ba wata cuta ko rashin lafiya ko raɗaɗi da yake samun su. Sannan idan aka samu tawayar rayuwa, a nan ne ake samun tawayar ayyuka. Duk wanda rayuwarsa ta zanto akwai wani nau'i na tawaya a cikinsa, ayyukansa dole su tawaya. Ya zanto rayayye ne gashi nan, amma kuma baya ji, kaga ta fuskar ji ya samu tawaya. Hakanan idan ya zanto baya gani, ta fuskar gani ya samu tawaya. Hakanan idan ya zanto baya magana, ta fuskar magana wannan aikin ba zai yiwu daga wajensa ba. Saboda haka in zai zama mai aikin sai ya cika, to dole sai rayuwarsa ta zama cikakkiya. To shi yasa sai ka yi tawassuli da alqayyum don ya zanto ya baka damar da ayyukanka za su zama cikakku gwargwadon buƙatar ka ta yi ta ɗan adam. Saboda nakasar ayyuka tunafi alqayyumiyya, sun yi hannun riga da qayyumiyya. Saboda haka kamalul qayyumiyya li kamalil hayat, fal hayyul mutlaq tam tamul hayati la tafutuhu sifatul kamali albatta. Wanda yake rayayye mai cikakkiyar rayuwa, to babu wata sifa ta kamala da zai rasa. Wal qayyum, wanda yake mai tsayayye da zatinsa, shi kuma la yata'azzaru alaihi fi'lun mumkinun albatta, babu wani abu mai yiwuwa da zai fi ƙarfinsa. Ta haka tawassuli da wannan sifa ta rayuwa da wannan sifa ta qayyumiyya yana da tasiri ƙwarai da gaske wajen kawarwa bawa da dukkan abin da zai kishiyanci rayuwa ko ya kishiyanci ayyuka. Shi yasa za mu ga Ibn al-Qayyim a cikin nuniyarsa wacce ta shahara da Al-Kafiyatu Shafiya yana cewa: walahu al-hayatu kamaluha fali ajli dha mal al-mamati alayhi min sultani, وكذلك القيوم من أوصافه ما للمنام لديه من غشيان، وكذاك أوصاف الكمال جميعها ثبتت له ومدارها الوصفان، فمصحح الأوصاف والأفعال والأسماء حقا ذلك الوصفان. هكذا أقول أتشكن نير سينا وهذا ومن أوصافه القيوم، والقيوم في أوصافه أمران: إحداهما القيوم قام بنفسه، والكون قام بأمره الأمران، فالأول استغناؤه عن غيره والفقر من كل إليه الثاني، والوصف بالقيوم ذو شأن كذا موصوفه أيضا عظيم الشان، والحي يتلوه فأوصاف الكمال هما لأفق سمائها قطبان، فالحي والقيوم لن تتخلف الأوصاف أصلا عنهما ببيان. ابن القيم yake cewa yana daga cikin sifofinsa alqayyum. Alqayyum a cikin sifofinsa abubuwa guda biyu ne ya kunsa. Yace ihdahuma alqayyum qama bi nafsihi, ya tsaya da kansa, saboda kai alqayyum ne. Sannan wal kaunu qama bihi, duk wani abu samamme shi ma ya tsaya da Allah subhanahu wataala. Humal amrani, to waɗannan su ne guda abubuwa guda biyu waɗanda suke ba da wannan sifa ta alqayyum. Fal awwalu istighna'uhu an ghairihi, sifa ta farko shine Allah ya wadatu ga barin waninsa. Wal faqru min kullin ilayhi athani, sannan sifa ta biyu kowa yana da buƙatuwa zuwa ga Allah subhanahu wataala, shine qiyamu ghairihi bihi. Wal wasfu bil qayyum dhu sha'nin, saka sifanta ubangiji da qayyumiyya babban al'amari ne. Kaza mawsufuhu aidan azimu shani, haka nan shi kansa Allah da ya sifanta da wannan sifa mai babban al'amari ne. Wal hayyu yatluhu, to kal rayuwa take tare da sifar qayyum. Fa awsaful kamali huma li ufqi samaiha qutbani, da haka waɗannan sifofi guda biyu su ne tirakan da suke ɗaukan dukkanin sifofin kamala na Ubangiji subhanahu wata'ala. Fal hayyu wal qayyum lan tatakhallafa al awsaf aslan anhuma bi bayani, dukkanin sifofin Allah suna ƙarƙashin waɗannan sifofi guda biyu, al hayyul qayyum. Abu na huɗu, wannan sunaye alhayyul qayyum za su gadarwa da bawa tsoron Allah subhanahu wata'ala da sa Allah a zuciya, muraqabar Ubangiji subhanahu wata'ala. Domin me? Domin Ubangiji shine alqa'imu ala kulli nafs, dukkanin wata rai Ubangiji yana tsaye a kanta, yana kula da ayyukanta, babu wani abin da yake kuɓuta ko yake buya daga aikin wani rai.
Allah ce afaman huwa qa'imun ala kulli nafsin bima kasabat. Yanzu ashe wanda yake tsaye akan kowane rai da abin da ya tsoruta, ma'ana dukkan wani aikin da wani rai yake yi, Ubangiji subhanahu wata'ala yana tsaye da kula da wannan aikin kuma yana kididdige shi. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala da ya sifantu da waɗannan sifofi alhayyul qayyum, yayin da bawa zai riƙa halarto su, to babu shakka wannan zai gadar masa da tsoron Allah subhanahu wata'ala da kawo Allah a zuciyarsa a kowane lokaci, yayin da zai yi wani abu ya yi tunanin wannan abin da zai yi zai yarda da Ubangiji ne ko zai fusata Allah subhanahu wataala. Lokaci yayi, za mu tsaya a nan. Abin da muka yi na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Allah ya yafe mana.